Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu yi muku bayani ne na wasu manhajoji bakwai da za ka yi amfani da su domin creating reel a Facebook ko Instagram. Sau da yawa idan ka ga user yana amfani da waɗannan manhajoji biyu, za ka ga cewa yana ta'ammali da reel. Ko dai ya kasance mai ƙirƙira ne ko kuma ya kasance mai bibiya. Idan ka kasance mai ta'ammali da reel, wato mai creating, ko kuma ka kasance kana sha'awar fara yin haka, waɗannan manhajoji da zan baku manhajoji ne waɗanda za su taimaka maka gurin yin editing videos ɗinka a lokacin da za ka ɗora su a reels domin su zama waɗanda za su karaɗe duniya ko ina kuma kowa ya gansu sai abin sha'awa. Duk yadda mutane suke ganin videos ɗin TikTok suna going kamar viral, za ga in ka ɗora video nan da nan mutane kaza sun kalla. Mafi shaharar video a yanzu su ne reels na Instagram ko Facebook, musamman ma na Instagram. Su ne za ka ga misali kana Nigeria, idan ka yi abu da Turanci za ka ga wanda yake Singapore ko wanda yake China, inda yana jin Turanci za ka ga ya kalla video ɗinka. Amma mostly TikTok za ka ga idan kai video, iya waɗanda suke geographical area ɗinka su ne waɗanda za su kalli wannan bidiyon. Ba lallai ka samu wata ɗan ƙasa, wata ƙasar za ka samu ko mutum ɗaya daga ƙasar bai kalli bidiyo ɗinka ba. Amma shi wancan ko da a ce ba ka yi ba da yaren su kai ba, matuƙar kayi da abin da suke fahimta ne, to zai going viral, kuma za ka ga waɗanda ba kai tunanin ma za su kalla ba za su kalli wannan bidiyo ɗin. Na san mutane da yawa za su tambaya me yasa waɗannan reels ɗin na Instagram suka fi shahara fiye da videos ɗin da ake ɗora a kan TikTok. Na farko dai, shi wannan reel ɗin kamar tool ne na kasuwanci. Kasancewarsa ƙaramin kasuwanci ne ko babban kasuwanci, ana amfani da shi domin haɓaka shi ya zaga duniya kuma mutum ya samu customers daga geographical areas daban-daban. Da haka idan kai la'akari da yanayin yadda mutum yake ɗora videos ɗin shi, in ka duba za ka ga cewa babu shakka yana exploring wani talent ɗin shi ne. To kaga wannan zai iya jawo masa waɗanda suke buƙatar wannan talent ɗin nashi ko suke son sa, za su ringa bibiyarsa, kuma idan neman sa ya tashi wani zai neme shi a ciki. Wannan shine zai haɓaka wannan talent ɗin nashi, ko kuma idan business ne zai haɓaka wannan business ɗin nashi. Dalili na biyu kuma, reels ya kusan ya kwashi lokaci a cikin lokutan da mutane suka kasance suna ƙararwa ko suna spending a cikin social media. Kamar yadda kamfanin Meta ya bayyana, a kusan kaso 20 na lokutan mutanen da suke ta'ammali da social media yana karewa ne akan kallon reels, domin mutane suna ganin abubuwan da suke burge su kuma abubuwan da suke ƙawatar da su sosai. Dalili na uku shine kasancewarsa gajere. Duk da cewa baya wuce sakan 30 ko sakan 60, hakan yana matuƙar ƙayatar da mutane, domin a wannan zamanin da muke ciki mutane ba sa son kallon abin da ya kasance dogo yana da tsayi. Zaka ga kowa so yake kalli bidiyon da ba zai ɗauke shi minti 1 ba ya gama kallon shi ya wuce zuwa wani bidiyon, musamman a wannan generation ɗin namu da komai yake tafiya a sauri-sauri. Waɗannan abubuwan su ne fitattun abubuwan da suka ƙara ɗaukaka reel a duniyar social media, yanda yake a kan lokacinsa kuma mutane suke kan bibiyarsa. Bayan waɗancan dalilai da na lissafo muku, abu na gaba da zan shiga shine manhajojin da na alkawarta muku zan lissafo muku guda bakwai waɗanda za su taimaka muku gurin editing waɗancan reels ɗin domin su kasance abubuwan ƙayatarwa wanda mutane masu kallon ku za su ji daɗin kallon abin har su bibiyi bidiyon ku a gobe. Manhaja ta farko akwai InShot. Yanayin kayan aikin da suka zuba a ciki, wato tools, zai sa duk wanda ya amfani da InShot babu shakka sai ya ji daɗinta. InShot yana baka damar ka yi editing video a kwance ko kuma a tsaye, hakan yana sauƙaƙawa gurin converting video a dannawa ɗaya kawai. Manhaja ta biyu akwai KineMaster. Wannan manhaja tana taimakawa ƙwarai da gaske kuma tana daga cikin sauƙaƙan manhajojin editing da za ka yi amfani da su gurin editing bidiyon ka cikin sauƙi. Kuma bayan nan sun ƙayata shi da animation tools da movement motion. Kuma sannan sun samar da ita ga dukkanin operating systems, kasancewa kana amfani da iOS ne ko kuma kana amfani da Android wato OS.
Sannan za ka iya amfani da data export gurin fitar da bidiyon direct wanda ka gama editing daga cikin KineMaster zuwa duk social media platform ɗin da kake so ka yi sharing bidiyon, direct za ka iya fitar da shi. Manhaja ta uku ita ce Filmora. Wannan manhaja ita ce mafi dacewa ga duk wani sabo ko sabon shiga a cikin harkar editing wanda bai iya editing ba. Sun samar da wannan manhajar a desktop da kuma wayar hannu, wato smartphone. Sannan sun samar da ƙwararrun tools wanda mutum zai yi amfani da su domin ƙawata bidiyo ɗinsa. Sai dai kawai ita wannan manhaja, bayan ka gama bidiyo, tana bayyana watermark, wato za ta bayyana alamar sunanta a saman bidiyo ɗinka. Sai dai idan ya kasance ka yi subscribing premium, shine idan ka yi bidiyon za su cire wannan watermark ɗin. Manhaja ta huɗu ita ce Splice. Ina masu amfani da iPhone ko iPad gurin editing waɗanda suke tunanin babu wasu manhajoji na editing da za a yi amfani da su a wayar iOS idan ba premium ones ba? To Splice ce amsar ku, domin za ka yi amfani da ita, kuma sun ƙawata ta da manya-manyan tools waɗanda mutum zai ji daɗin editing video da su, kuma zai ƙayata video ɗinsa da abubuwan ta yadda za ka yi cutting, trimming da cropping bidiyo ɗinka da sauran nau'o'in abubuwan editing ma duka ita wannan manhajar ta tare. Bayan nan, a latest version ɗin da suka fitar su Splice ɗin nan, sun samar da feature ɗin speech to text wanda artificial intelligence suka yi powering, wanda hakan zai sauƙaƙa wa masu yin subtitle a video gurin ɓata lokacinsu da za su yi kafin a ce sun rubuta subtitle na gaba ɗaya video. Manhaja ta biyar akwai Canva Video Editing. Ita ma wannan manhaja tana taimakawa sababbi waɗanda ba su iya editing ba, waɗanda ba su daɗe da shiga ba, domin su koyi abubuwan da ya kamata su yi amfani da su domin a su yi wannan editing ɗin. Sannan suna samar da ready to use templates waɗanda mutum zai ɗauke su ne kawai ya ɗora akan bidiyo ɗinsa, abubuwan da zai gyara a kai kaɗan ne. Sannan wani feature da suke da shi wanda ba kowace manhaja ce take da shi ba, akwai inda mutum zai saita ya yi scheduling lokacin da ya kamata a ce sun yi masa posting abin da ya gama editing. To ko da wannan lokacin mutum ya kasance yana bacci, matuƙar za a ce wayarsa a kunne take, to automatic za su yi masa posting wannan bidiyo da ya gama editing. Sai dai kawai bayan ya tashi ya je ya duba social media platform ɗin shi wanda ya sa su masa posting ɗin, zai ga cewa sun riga sun yi masa posting. Kaga kenan za su rage wa mutum aiki. Manhaja ta shida akwai Clips. Ita dai wannan manhaja manhaja ce da za ka yi amfani da ita gurin ƙirƙira ko kuma editing video. Tana daga cikin manya-manyan manhajoji waɗanda za ka iya yin trimming a ciki, ko kuma ka ɗora rubutu wato text, ko kuma ka ɗora effects da ma sauran wasu features ɗin masu ƙayatarwa. Sannan wannan manhaja za su baka damar ka zaɓi kala da kuma font ɗin da kake so rubutunka ya kasance. Sannan zai taimaka maka gurin zaɓar a caption ɗin da ya kamata ka yi amfani da shi a bidiyo ɗinka, daidai bidiyo ɗinka, daidai caption ɗin da za su zaɓar maka. Manhaja ta bakwai akwai Adobe Rush. Haƙiƙa wannan ita ce mafi dacewar manhaja da aka samar da ita free ga masu amfani da Windows da masu amfani da Android, masu amfani da iPhone da masu amfani da Mac. Wacce za ta baka damar editing, saka titles, sannan za ka iya canja kala ko kuma ka saita murya a sauƙaƙe. Sannan sun samar maka da templates wanda za su sauƙaƙa maka gurin yin editing. Da haka idan kana neman manhaja wacce za ka yi editing da ita straightforward ba tare da wani kwane-kwane ko shan wahala ba, to kai amfani da Adobe Rush. Duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Mun gode.